Ka ɗauke wannan gwangwanin. Ka ɗauke wannan, ka ji na gaya maka. Shashashan banza, shashashan banza. Kai in banda mahaukaci, kai baka hanya ba ce? Kai baka san hanya ba ne? Ai shi sa ba za ka aure ta ba ai. Shi isa na ce ba za ka, saboda daƙiƙi ne kai, baka ma iya gane nan hanya ba ce.
Saboda me kai ƙoƙarin raba su? Duk da ka san da akwai soyayya a tsakaninsu.
Saboda ba su dace ba.
Kamar ya ba su dace ba? Dole ne ya bani dama domin na samu amsoshin tambayoyin da nake buƙata, waɗanda su ne za su bani damar gamsar da kotu domin na kare wanda nake karewa a matsayinsa na wanda ba shi ne ya aikata wannan kisan ba.
Barista Jamil, ya kamata ka kiyaye.
Kotu tana sauraron ka.
Saboda ba su dace da juna ba. Ai, to ta ma za a yi ni na ɗauki ‘yata in bashi? Ɗabi'arsu san ba ɗaya ba. Ba shi ma da kamalar ni da zan ɗauki ‘yata in bashi.
To amma Alhaji, me yasa ka yadda ‘yarka ta auri Ammar? Ka amince har aka yi auren?
Saboda shi na yarda da tarbiyyarsa, na yarda da ɗabi'arsa, na yarda da al'amuransa baki ɗaya.
Alhaji, ka ce baka yarda Abdul ya auri ‘yarka ba, saboda kwata-kwata ba su dace ba, ɗabi'unsa ba su yi ba. To amma shi kuma Ammar ka yarda da shi yanda ya kamata. Alhaji, baka tunanin shi kansa Abdul ɗin zai iya zama abin zargi? Tunda ina ganin shi ne ma rashin tarbiyyarsa ta tambara. Kai da kanka kake ganin bai kamata a ce ya auri ‘yarka ba.
To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Baya ga wannan, to sai kuma shigar da bata dace ba. Amma baya ga wannan baya da wata illa. Kuma bugu da ƙari, Allah ya taimake ka, yana matuƙar santa.
Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai. Idan kuma kana batu ne akan soyayya, Abdul kwata-kwata baya son ‘yarka. Domin tun a ranar farko ya san cewa ba shi ne ba ka so ba, ɗabi'unsa ne ba ka so, wanda kuma da a ce san da yake mata ya kai, zai iya ƙoƙarin canja ɗabi'un nasa ko da kuwa kaɗan ne. Amma sai bai yi ba. Kuma tun daga wannan ranar bai sake kuma dawowa ba. Ko kuma ya ƙara dawowa?
A'a.
Ya mai girma mai shari'a, amma tun da suka fara soyayya da Sadiya suke haɗuwa, sai da kowa ya san irin girman son da yake yi mata. Duk da ya samu damammaki da yawa na keɓancewa tsakaninsa da ita, bai yi amfani da waɗannan damammakin da ya samu wajen kashe ta ba. Ya kamata wannan kotu mai girma ta yi tunani akan wannan magana. Iya tambayoyi na kenan a gare shi, ya mai girma mai shari'a.
Alhaji Tijjani, ka iya komawa ka zauna.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu ta bani dama don na yi wa Ammar tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Na gode. Ammar, yanzu wanne irin yanayi kake jin kanka a ciki? Ban gane eh a'a ba.
Kotu tana sauraron ka, Ammar.
Eh ɗin ina nufin akwai wadda aka so a haɗa mu auren zumunci. A'a ɗin kuma ina nufin babu wadda na taɓa so kuma babu wadda taɓa so na.
Wace ce wacce aka so a haɗa ku da ita?
Ba wata bace illa ƙanwata.
Ƙanwarka? Ƙanwarka fa kace.
Ƙwarai kuwa ƙanwata. Sai dai Ba wai muna uwa ɗaya uba ɗaya da ita ba. ‘Yar ƙanin mahaifiyata ne, wanda mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama, a hannun mahaifiyata ta girma har zuwa wannan lokacin.
To amma waye ya so ya haɗa ku da ita?
Mahaifiyata ce ta zo min da maganar.
Amar, dama wata shawara ne nake son mu tattauna da kai, wataƙila sai ka ga an samu mafita. In babu matsala, me zai hana ka nemi amincewar soyayyar 'yar uwarka? Sai ka ga Allah ya sa kun daidaita tsakaninku.
Mama, ita ce ta faɗa miki koko dai ke ce kika ga hakan ya dace?
Ko ɗaya, na gane kamar idan aka yi hakan sai ka ga an ƙarfafa zumunci. Kuma ina yawan ganin alamun kamar tana son ka. Kuma sannan za ta fi samun kulawa in har ya zaman ta kai ne ka aure ta.
Mama, wannan ba shawara ba ce gaskiya. Ina gani kamar a ba ta damar ta ta kawo wanda take so. Kuma ko da ma a ce tana so na, gaskiya ba zan iya auren ta ba. Saboda a yanzu haka akwai wadda nake so. Kuma mun gama daidaita tsakaninmu da ita. Ni na ɗauki Nuratu kawai a matsayin wadda muka fito ciki ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ƙanwa kenan.
To shi kenan, Allah ya zaɓa mafi alheri.
Tun daga lokacin babu wanda ya ƙara ta daga magana. Sakamakon cewa da na yi ina da wadda nake so. Kuma bayan ni da mahaifiyata babu wanda ya san maganar, har ƙanwatawa ba ta da labarin yadda muka yi.
Ya mai girma mai shari'a, iya tambayoyin da zan yi masa kenan. Amma ina roƙon wannan kotu da ta shigo min da Baba Asabe, da akwai tambayoyin da nake so ne mata.
A je a shigo.
Mama, ko za ki iya mana bayanin dalilin da yasa kike son haɗa auren Nuratu da Ammar?
Saboda ba ta da kowa sai mu a matsayinta na mareniya. Kuma sai na fahimci za ta fi samun kulawa a wurin shi fiye da duk inda za a kai ta aure.
To amma ba ki yi tunanin shi zai iya ƙin santa ko ita za ta iya ƙin sansa ba?
Shi dai ya nuna min yana da wacce yake so. Ban yi tsammanin samun matsala daga wajenta ba, saboda na ga alaman tana son sa.
Alama kika gani ko kuwa dai tabbatarwa kika yi?
Alama dai na gani, zai iya kasancewa ba son aure take masa ba. Ƙauna ce dai ta ‘yan uwantaka tunda dai jininsu ɗaya.
Shikenan, na gode mama. Iya tambayoyin da zan iya mata kenan ya mai girma mai shari'a. Ko za ki iya kotu bayanin alaƙar da ke tsakaninki da Ammar?
Yayana ne.
Bayan wannan alaƙar fa?
Babu.
Kina nufin ba soyayya tsakaninku da shi?
A'a. Ɗan uwana ne namiji, don haka ba za a iya rasa soyayya ba.
Malama.
Ba zan iya auren ta ba. Saboda a yanzu haka akwai wadda nake so. Kuma mun gama daidaita tsakaninmu da ita. Ni na ɗauki Nuratu kawai a matsayin wadda muka fito ciki ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ƙanwa kenan.
Tun daga wannan lokacin na cire Yaya Ammar a cikin zuciyata, tunda na san cewa ba zan same shi ba. Kuma babu wanda ya san hakan tun daga wannan lokacin.
A Malama Nuratu, daga lokacin da aka fara soyayya tsakanin Ammar da marigayiya Sadiya, kun haɗu da ita ya kai sau nawa?
Kuma menene dalili, menene musabbabin haɗuwar ta?
Mun haɗu da ita aƙalla sau uku. Na farko shine ran da ta zo ta gaishe da Umma.
A'a, yaya? Sannun ku da zuwa. Ko dai ita ce Sadiya? Ai, bismillah. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Ina Umma?
Umma tana ɗaki, bari in je mata magana. Barkanku da zuwa.
Umma.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ina yini? Ba gajiya. Lafiya ƙalau. Ya mutan gida?
To Umma, ga ta nan dai.
Na gode.
To Umma, ga ta nan dai, ban sani ba dai ko ta yi. Ita ce wadda nake ta baku labarin cewa ta maƙale min ɗin nan.
Yau kuma ita ce ta maƙale maka? Duk sumbatun da kake akan Sadiya Sadiya shi ne muke neman ka wasu. Kinga, rabu da shi, kake bishi akan abin da ya faɗa. Mu kanmu mun riga mun san kuma shi kansa ya san cewa shi ya maƙale.
A yau kuma Nuratu ne za ki kwaye wa baya?
Ai ba maganar kwara baya ba ne.
Umma, har da ke? To shi kenan, ku ajiye ya makamin. Ni ma na ajiye, na yadda yau an fi ƙarfi na, shi kenan.
Zaune a jiki Sadiya. Na gode. Allah ya albarka.
Ha, ha, mm, ha. Ango, na ce ango ne, ango, na ce ango ne. Ni daga ke na kulle shafin soyayya da 'yan mata, ban dama na zama ango nake ne ba zan miki ƙarya ba.
Kai na saka a rai daga kai ne ma ba zan kula kowa ba. Ban matsayi cikin ranka ka kira ni sarauniyar mata.
Eh, ga hannuna riƙe maza jara gama muradina, ni inda da ke ban san kowa a sashena, zan zauna da ke abadan da'iman ke na raina, ni alkawarin auren ki ba za na fasa ba.
Kallon ka idan ne sai na kama da kunya. Na yi nisa kan sanka ba a kira ni na juya. Kai kaɗai ne raina ba batun na biyanka. Ni ma burina bai wuce in zamto maka amarya ba.
Kin iya, kin iya, kin iya kalmar soyayya, a raba ni da ke zai zama babbar matsala. Dan kin ga aso jirgin mutuntuni ya shilla, ba ni sake a kwacen ke ba zan amincewa.
Kai na saka a rai daga kai ne ma ba zan kula kowa ba. Ban matsayi cikin ranka ka kira ni sarauniyar mata.
Ƙarya ba.
To kin ga ke ma kar ki damu. Ki sa rana kamar yadda na zo gidan ku, ke ma ki zo mu jima muna ta.
Kar ki damu. Na miki alƙawari insha Allah zan zo. Insha Allah zan zo.
To shikenan, Allah ya yi.
Amin, waje ta.
Bayan kun rabu da alƙawarin zaki je, shin kin je ɗin?
Ƙwarai kuwa na je. Har mun ɗau lokaci mai tsawo muna hira da ita. Har ma da zan taho na samu kyaututtuka da karramawa daga gurinta.
Na gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da Allah idan Umma ta zo a gaishe min da ita.
A'a, ke ma kin san in Umma ta dawo gidan nan ta samu kin zo baki zauna kin jira ta ba, ba za ta ji daɗi ba, don haka ma ba zan gaya mata ba. Sai dai in kina so ku gaisa to ki zauna ki jira ta.
A'a, ba za a yi haka. Kin san Allah wallahi aiki ne da ni da yawa a gida, kuma ba zan yi bar Umma ita kaɗai ta yi wannan aiki. Amma na miki alƙawari zan ware lokaci na musamman in zo mu zauna mu daɗe muna hira.
To shikenan, Allah ya nuna mana.
Amin amin.
To na gode, ki gaishe da su Umma.
Za su ji, sai an jima.
Malama Nuratu, daga wannan lokacin kun sake haɗuwa da ita kafin ko kuma har zuwa lokacin da suka yi aure da Ammar?
A'a.
To me yasa?
Hakan nan. Ta yi ƙoƙarin mu haɗu da ita, so ni ma sakamakon ina ɗan wasu abubuwa na. Ba dai mu haɗu da ita ba a taƙaice sai ranar dina.
To daga ranar dinan fa?
Sai kuma ranar da aka kai amarya, sakamakon ƙawayenta ba su kai ga fita ba.
Amarsu ta ango an sha ƙanshi.
Amarya, mun kin ga angon naki har yanzu bai zo ba. Ko dai baya ɗaukin ki ne?
Wa ya gaya miki baya ɗaukin ta? Kin san abin sai da shiri, shiri ake yi.
Kuma ba haka ne ba.
Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya.
A'a, amarsu ta ango an sha ƙanshi. Da sannun ku fa. Ah, na ga dare ya fara yi kuma har yanzu ba wanda ya zo. Ko kuma gashi kun zo kun zazzauna, ba daɗewa ba ango zai zo ya ga amaryarsa. Ku tashi, ku tashi ku tafi.
Kuma haka ne. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah sa gidan arzikin ki ne. Allah sa
To zuwa aka tafi da ke ne ko kuwa yaya?
Wanda nake jira na kira shi ya fi so a irga, bai ɗaga waya ba. Hakan nan sai da na haƙura, yayi ya zo da abokanansa kawai sai muka zugar ƙawayenta muka tafi.
Idan dai na fuskance ki, kina so ki ce min tare kuka fita kenan da su ƙawayen marigayiyar?
Eh, tare muka fita.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta bani dama na gayyato wasu daga cikin ƙawayen Sadiya da suka je tare.
A shigo da ƙawayen Sadiya Tijjani idan suna kusa.
Muna so ku bayyana wa kotu sunayenku da kuma alaƙarku da marigayiya.
Sunana Salma Isiyaku. Ina ɗaya daga cikin ƙawayen Sadiya Tijjani, kuma ina ɗaya daga cikin ƙawayen da suka raka ta ɗakinta a ranar.
Sunana Nabila Sani, ni ƙawar Sadiya ce kuma da ni aka kai.
Sunana Zaliha Rabi'u, ni ma ƙawa ce kuma ni ma da ni aka kai ta ɗakin mijinta.
A lokacin da za ku tafi gida, na san kun ga wannan a cikin ɗakin ko?
Ƙwarai kuwa mun ganta. Don na ma yi zaton tare za mu tafi da ita. Sai na ga ta tsaya, mu kuma sai muka fita.
Kina so ki ce min ba tare kuka fita ba kenan?
Gaskiya ba tare muka fita ba.
Gaskiya sai dai idan baya kuka tafi, ku biyo bayan mu.
Ai ba tare ma muka fita ba, domin har gulmarta muka yi a farfajiyar gida.
Ƙawata, ita kuma wannan uwar irin da leƙe daga ina?
Na ga tun ɗazu wani kwankwasa take yi.
Ai ke ma kiya faɗa, tun ɗazu da aka kawo amarya take ta fama rawar kai.
To me take har yanzu? Ko a nan dai za ta kwana ne?
Na ke banza, ƙanwar ango ce fa.
Ko da na ji dai, ai rawan kan nata yayi yawa.
Shikenan, mun gode. Za ku iya koma. Malama Nuratu, kika ce min tare kuka tafi. Yanzu kuma ga uku daga cikinsu sun ce min ba tare kuka tafi ba.
Eh, mantuwa ne. Da ke an kira ni a waya sai na tafi falo na je na amsa wayar. Wannan shine ya jawo jinkiri har suka riga ni fita.
Shine daga baya kenan bayan sun fita ke ma kika zo kika fita? Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta gayyato min Bala mai gadin gidan Amma.
Idan Bala ya ji, ya gabatar da kanshi a gaban kotu.
Malam Bala, a lokacin da ƙawayen murgayiyar Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ina bakin ƙofa wurin gate. Asali ma kafin su fita sai da muka yi magana da su.
‘Yan mata a dangare, a ran fito za ta fi? Gaskiya ne, ango ya zo ku yanzu dole a bashi ya huta da kujiba kujiba. To Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Gaskiya ne, kuma Allah ya nuna mana ranar da za a yi naku. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kai ku lafiya. Rayuwa ku kenan. To Allah shi rufa mana asiri. Kai, wayo Allah. Allahu akbar. An tafi. Allah ya ji kan maza.